Masu iya magana da yakan ce yara manyan gobe, to wannan haka yake. To a kowane ranar 11 ga watan 10 na kowane shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan ranar a matsayin ranar yara mata na duniya. To shin yaya kuke ganin irin wannan tasiri na wannan rana na ranar yara ta duniya? Sannan kuma menene mahimmancinsu? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu al'umma a cikin gari, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Shafi'u Abdullahi. Duk mai ya mace ba shi da kwanciyar hankali a rayuwarsa ta duniya iya tun daga sanda aka haife ta, ya bata tarbiyya, ya bata ilimi, ya kiyaye harkokinta da sauran wasu abubuwa duk da ya kasance nata da makusanta, wanda ya mace ma ko da ba taka bace, in ka ganta akan wani hanya wanda ba daidai ba, kai ƙoƙari ka kwaba, kai ƙoƙari ka kira su. In ka ga wani abu ba daidai ba, ba zagi, ba duka, ba tsangwama, ka ce yi kaza shi ke da kyau, ka ce bar kaza bai da kyau. Alhamdulillah, to shine tarbiyya ga ya mace, wanda ba ya mace ba kaɗai, duk da in ka gan shi akan ba daidai ba, ka kira shi ka nuna masa haka daidai ne, ka nuna mar haka ba daidai ba ne.
To, sunana Mustapha Umar. Gaskiya wannan abu abu ne mai kyau dai. Wannan abu abu ne mai kyau, kuma haka da suke yi abu ne dama wanda ya kamata su yi. Saboda haka wannan abu gaskiya yana da tasiri musamman a gurin 'ya'ya matan.
Promise David. Ina jin daɗi ne.
Ana jin daɗi?
Eh.
To ga yarinya a hannunki, me burinki, me kike so ta zama a rayuwa?
Ta zama lawyer in ta girma.
Ta girma?
Eh.
To ya kike gani wurin ba ta tarbiyya?
Zan try best dina in sa mata makaranta din.
Sunana Audu Jangba Junior. Eh, gaskiya yana da amfani sosai, domin in ka duba a da akwai wannan tunanin cewa ai su yara mata bai kamata a ba su ilimin jami'a ba, domin su mata ne, ana yi musu kallon cewa ai duk ilimin su ma a kicin za su kare. To amma yanda abubuwa ke tafiya a duniya ga baki ɗaya ya nuna mana cewa mata fa domin yawancin lokaci mazaje ba sa samun lokaci da za su saya da iyali, sukan fita waje saboda su je su nema abin da iyali za su ci. To kaga duk wanda aka bar shi da yaro kuwa, in dai ba shi da wannan ilimi inda zai kasance ya tarbiyyantar da ɗa, kaga akwai damuwa. Domin amfanin ita a ilimin 'ya'ya mata, gaskiya ba inda za a yi a ce za a samu cin gaba a duniya ga baki ɗaya in dai ba ilmantar da 'ya'ya mata ba.
Ɗaya daga cikin 'ya'ya mata ta zanta da shirin Gari Ya Waye, wacce ta nuna mana farin cikinta.
Ina jin daɗi, ina jin farin ciki fiye da kowace rana.
Kina jin daɗi? To ke a sakamakon wannan ranar me burinki a rayuwa?
Ina so in zama likita.
To me zaki ce ma ita Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ta ware wannan ranar?
Allah ya saka mata da alkhairi.
Hajiya Maryam Yahaya Sani uwa ce wacce aka fi sani da uwar marayu, wacce tuni ta mana ƙarin bayani musamman game da mahimmancin irin wannan ranar na ranar yara mata na duniya.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ranar da aka ware, yadda na ɗauke shi shine tunatar mana mu mata da kuma yara ƙanana, saboda yanayin yadda ake cin zarafin 'ya'ya mata, ko kuma a ciki a basu a cikin wannan hali, ko kuma a ɗauko 'ya'ya mata a kai su bara, a kai su aikata a gidajen mutane. Wallahi a wannan satin wata 'yan mata da aka kama, ƙanana ƙananan yara da aka tsinto su wasu a titi saboda azaban gidan aikatau, wasu suna so su koma garin su Jigawa, wasu suna son Kazaure. To kaga irin wannan rana yana tunatar da mu cewa wani rana ne da za mu dinga faɗakar da mata mun ma muna da yanci, kuma mu dinga faɗakar da iyaye wayanda ba su da wayewa da cewa a daina tura 'ya'ya aikatau, a daina tura mata, suna da amfanin da za su in aka sa su a makaranta za su amfani al'umma, a kuma cire musu talla. Ana exposing yara to danger idan aka kai su aka sa su a talla ko aka tura su a gidan aikatau, saboda ana iya musu ciki. Ina da yanzu masu ciki, ina da masu ciki ya kai guda huɗu ko biyar da suke tare da ni yanzu, ƙanana ƙanana yara da an musu. Rana ne da za mu wayar ma kanmu da kai cewa mu mata ya kamata mu fito daga duhun jahilcin da muke ciki, sannan mu faɗa harkan yanzu rayuwa yadda ake ciki yanzu ya zama digital world. Saboda haka ya kamata mu shiga harkan ilimi, harkan Abin da zai amfane mu sana'o'i. Maganar raguwan wai cewa fyaɗe ya yi an yi shiru, gaskiya akwai shi. Domin wancan satin idan ka duba irin kuma da wani sake da aka kawo na ya shekara 7 da mai gidan ya ɗauko ta, ƙanin ubanta ne kuma, amma ya dinga amfani da ita wata 4 yana amfani, yarinyar nan kasa zuwa makaranta ta yi. Nan muka zauna muka kes ɗin nan, irin wannan hali a cewa ya yi sauƙi, to za a zo a roƙe ka, sai an yi wannan ta'asar, sai a zo a ce a rufe asiri a yafi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan